Allah ba zai karɓa, wallahi ba zai karɓa ba. Nana Amina. Allah ya girmama ta ya ba ta manzon Allah. Wata 9 yana a jikinta. Kai, Nana Amina. A wajenmu wajibi ne kuma dole ne mu sunkuya mu gaida Amina uwar mu'minai. Kai, shugaban annabawa ɗan tare, shugaban mursalai ɗan tare, shugaban insu da jinnu ɗan tare, Nana Amina. Kowane annabi da ya zo ya riski Amina, dole ya gaishe ta. Ita ta daban ce, kuma ɗanta shi ma na daban ne. Malam, in baka yarda ba, babban kalma, kalmar shahada wacce take bambanta kafiri da musulmi, ya ake faɗarta? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu ɗan Amina, ɗan Amina, ɗan tare. In baka yarda ba, in za ka yi sallah, iƙamar sallah, idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna, cire sunan ɗanta ka sa babanka in Allah zai karɓa. Ashe ta daban ce, kuma ɗanta na daban ne, Nana Amina. Ya Allah, kai mana sutura dan Nana Amina, ka tsare mu, ka kare mu, ka mutunta mu, ka ɗaukaka mu, ka azurta mu da imani da dukiya ta bin Allah da tsoron Allah. Dan Nana Amina, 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 dan Nana Amina. Mu muna tawassali da Nana Amina. Da ɗanta mai ido da kwalli. In mun gaida Amina, kai canza mai kiɗana, dan na waƙe uwar gidana. Sirrin da yake ta bina, Nana Faduma, da shi aka sanni waƙar Faduma. Aikina ita ce sana'ata, ita ce ibadata, ruhina, dogarona, in kira Faduma bintu Muhammadu. Kai, ni tallan da na ɗauko a gane Faduma, a so Faduma, a bi Faduma, a sallama mata, wannan dole ne ga dukkan musulmi. Yar manzan Allah. Buga tambari, buga tambari, ni ban san wata ba sai yar manzan Allah. Ban gane wata ba, ban san wata ba, ban san wata. A yabar ta mu tashi kuma mu girgiza, kuma girgiza, kuma rausaya, kuma harraka, mu kira Faduma bintu Muhammadu. Kaga mu ɗan zamani ne, masu bin lokaci ne. Allah ya yi mana baiwa, mu kira Faduma kuma mu girgiza, nan kuma mu girgiza, nan kuma mu girgiza, ai kuma girgiza, kuma harraka, kuma rausaya a kiran Faduma. Gemu baya hana wasa, mu ba mu da girma, ka gan mu ba mu da girma, Allah sai na cikinmu.
Girmama Faduma. Malam, kar ka mutunta mu, mutunta Faduma bintu Muhammadu. Ai da ba a san ni ba, banda gidanmu da unguwarmu sai garinmu, amma yanzu da na riƙe Faduma, na waƙe Faduma, an san ni a duniya, kai ba ga musulmi ba, har arna suna kallo na dan suna nema na. Darajar Faduma, hasken Faduma, hasken Faduma, hasken Faduma. Girgiza ko rausaya, har suna nema na, ba ga baƙaƙe ba, jinsi na har farare suna ta gani na, fararen ma, Turawa, Larabawa, 'yan Sana, har 'yan Indiya suna ta gani na, har suna nema na. Kuma girgiza. Sabuwar waƙar tana na Faduma, sunanta a girgiza kuma a rausaya. Mu sarara, a sarara, a sarara, yara ku sarara, manya ku sarara, maza su sarara, mata ku sarara, a gane Faduma. Ya fi mu rausaya a yabon Faduma. Ni ne mai Faduma, da kaina na zo, ba sabo ba ne idan baka san ni ba. Gani da kaina, ku kira Faduma. Na yi rawa na tashi. Allah ya yi mana baiwa a yabon Faduma. Idan wani ya yi rawa, duka zai ci, ana ta kunci, wani ko ya rawa a ba shi kuɗi, ana ta zumuɗi. Allah ya yi mana baiwa. In kira Faduma, rawa in sashe kuma in girgiza, a bani kuɗi. Ba daga nan ba, kujerar Makka, ba ɗaya ba ma, ba biyu ba ma, ba uku ba ma, don ko bana ba don korona ba. Wakila da yanzu na je, da yanzu na je, da yanzu na je. Dan ko yau ɗin nan na tashi daga nan, je Ƙofar Mata na rabin awa, daga nan kuwa Kaduna zani. Wancan satin a garin Kaduna ina waƙa ta har ina tashewa, na girgiza, wani bawan Allah ya karɓi sifika ya ba ni kujerar Makka. To sai me, ba zan daina ba. Dan na wani shashasha, wani shashasha ya kalle ni, wai ya ce da ni, da girman ka, kalle ka, a ganka kana rawa, wai ba ka da kunya. La. Sai na yi masa A jikina ba mu da girma Allah sai na jikin. Ai mu girman mu mu girmama Faɗuwa, mu so Faɗuwa shi ne girma. Kai ina wani girma ga wanda bai san Faɗuwa? Ko ina wani girma ga wanda bai gane ta ba? Wai ina wani girma ga wanda bai so ‘ya'yanta ba? Bai sallama mata ba, ‘yar manzan Allah. So muke Allah ya yi mana shaida da ƙaunar Faɗuwa da ‘ya'yanta da mijinta. Zamanin nan wai da ka yabi Faɗuwa, da ka riƙe Faɗuwa, ko ‘ya'yanta ko mijinta ko abbanta, a canja maka suna. Kuma duk jama'a suna gani, an firgita su, an razana su, an tsorata su akan Faɗuwa. Na shirya tsaf, gani na fito, na shirya bakin rai bakin fama. Ai ka daɗe baka canja ni ba, canja ni duk sunan da ka ga dama gaya min akan Faɗuwa, ba zan daina ba. Malam kalle ni ka ga ba bara ba ne ni, ba ka jawo ba. Kar nake gani, kar nake gani, na je makaranta, fahimta ta daidai fahimta ta. Na gane Faɗuwa da 'ya'yanta da mijinta da abbanta su ne zulkurba. Zulkurba da su Allah yake rantsuwa. Ai na cikin bargon nan, ai sirrin nan na cikin bargon nan, ranar da manzan Allah ya kira na na Faɗuwa, Imamu Usaini, Hassan da Imamu Ali, kai ga manzan Allah, su biyar ne ba na shida, su biyar ne ba na shida, su ne zulkurba. In kai tawassali da su biyar ɗin nan, wallahi tallahi billahi Allah zai ba ka. Allah kalle ni ka ga. Dan begen Faɗuwa shi ne aikina, shi ne sirrina, dogaro na, ibada ta, sirrina, a gane Faɗuwa, ni jikanta ne, ɗan gidanta ne, hadimanta ne, yaronta ne, ai tsatsanta ne, sharifanta ne.
Faduma bintu Muhammadu. A bar ni sashe sarara sarara. Wai ina masoyan tare, ina masu san tare, ina haduman tare, ina zakiran tare, ina mawaƙan tare, ina sharifan tare, ina masoyan tare? A daga hannu sama a tafa dan Faduma, dan Faduma, dan Faduma. Ban ga kuna tafin ba. Yara ku tafa, manya su tafa, maza ku tafa, mata ku tafa, don Allah a tafa. A nan wanda ya tafa alsa ya ga manzan Allah. Wanda ya tafa alsa ya ga manzan Allah. Ɗan unguwar nan alsa ku ga manzan Allah. Ɗan layin nan alsa ku ga manzan Allah. Iyan bikin nan alsa ku ga manzan Allah. Amarya da ango alsa su ga manzan Allah. Iyayensu alsa su ga manzan Allah. Yayyansu alsa su ga manzan Allah. Yan bikin nan alsa ku ga manzan Allah. Ka wanda ya murna alsa ya ga manzan Allah. Ba za a wulaƙanta ba, ba za a tozarta ba. Kowar riƙe Faduma, kowar riƙe Faduma, ba za ya wulaƙanta ba. Ana kiran Faduma, wai ana kiran Faduma, mata ban ji kuna kuɗa ba. Ana kiran Faduma, mata ban ji suna kuɗa ba. Wacce ta rera kuɗa gaban yara tana nufar manzon Allah. Fatahiya, zanzamiya, kai canza man kiɗa na. Matar Ali, matar Ali, Ali mai kwalkwali. Matar Ali, Ali mai kwalkwali. Matar Ali, matar Ali, matar Ali, ƙani ga manzali, mai kaifin hankali, idansa da tozali, Ali mai kwalkwali, Ali mai kwalkwali, Ali mai kwalkwali, Ali mai kwalkwali. Ƙani ga manzali. Mawaƙin Ali mai hankali. Kai! Ai bai kyautu ba, amma da mata ba haɗa da mutunta. Mai kwalkwali, Ali mai kwalkwali, Ali mai kwalkwali. Ga silke, Ali mai kwalkwali. Ga silke, Ali mai kwalkwali. Renon manzali. Ali bai san wani ba banda manzan Allah. Ali bai bi wani ba banda manzan Allah. Jagoran Ali manzan Allah. Alƙiblar Ali manzan Allah. Sirrin Ali manzan Allah. Ibadar Ali da manzan Allah.
Ali ibada ne, in ji manzon Allah. Annabi ya kuma cewa ana madinatul ilmu wa aliyuhum babuha. Na ji annabi ya ce man kuntu maula wa aliyuhum maula wa aliyuhum maula wa aliyuhum maula wa aliyuhum maula. Ba ni ne na faɗa ba, ai faɗar annabi ce. Annabi ne ya faɗa, kuma na san annabi ya ce alamar munafiki mai ƙin Ali shi ne ƙin Ali, alamar mumini ƙaunar Imam Ali. Bayyanar munafiki ƙin Ali, bayyana ga mumini ƙaunar Imam Ali. Ba izini ba, in ji manzon Allah. Kai ba a yi wa annabi ƙarya, in kai ƙarya ga manzon Allah kai ɗan wuta ne. Shi ne ya faɗa, mu kuma mun faɗa, ko za a ji haushi. In annabi ya faɗa, Allah sai mun faɗa. Ba yaran wani ne mu ba. Annabi ne ya faɗa, ko ba a so a faɗa, mu za mu faɗa, ko me za a yi a yi. Ranar Gadir annabi ya ce man kuntu maulahu wa alihun maulahu. Kai annabi ya faɗa, ka ce wani ya faɗa, a'a, san da magana ban san wani ba, ban gane wani ba sai annabi Muhammadu, shi aka aiko, shi ne jakadan Allah, wakilin Allah, wasiɗar bayi tsakaninsu da Allah. Ga faɗar annabi ba zan bi gaibu ba, wallahi.
Ali ya ga bayansa. Ali mai kwalkwali ga sarki birnin ilimi, ɗani ga Munzali, mai kaifin hankali, idansa da tozali. Wai a yabansa matashe, a yabansa matashe,